Shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai bari kina na wuri ebe a. Ejiofor, ka ị na-eme ebe a, nekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ịṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe. Ka shiga App Store ko Play Store ka nemi Maskawa Sub ko muna da sauƙi.
Oh shit!
Ya aka yi ne, shugaba?
Haba, Sumayya ce ta turo min abu ya ki sauka. Baba Naudu, dan buɗe mun hotspot ɗinka dan sauke wani abu online.
Ashe kai daman kuɗin naka duk na fim ne? Ana ta wani Aliyu Alhaji ɗan gaske, ashe duk buge ce?
Kai, ba fa data ce ba mu da ita ba, buɗewa ta ƙi.
An ce ku yi amfani da Maskawa Sub. Kun ƙi.
Dan tsaya, yana so ya gaya min wani abin da ban sani ba ne. Muna jin ka.
Idan kana amfani da application na Maskawa Sub, ko ba ka da data, za ka iya sayan data.
Sauke manhajar Maskawa Sub ko baka da data.
Domin more garaɓasar data mafi sauƙi, ko sayan katin waya, ko kuɗin wutar lantarki, ko cable subscription, ko katin jarabawa, WAEC, NECO, NABTEB, JAMB da dai sauransu. Ga masu yawan tura saƙonnin waya wato SMS, Maskawa Sub sun ba da hanya mafi sauƙi da za ka tura cikin rahusa. Muna API integration and documentation domin sari ga masu ƙananan websites. Domin neman ƙarin bayani, a tuntuɓe mu a adireshinmu ko kuma lambobin wayoyinmu.
Kai, Baba Naudu, ka san duniya.
Ai mu duk inda sauƙi yake nan muke.
Maskawa Sub kenan. No data, no wahala.
Maskawa Sub, data without boundaries.
Kai, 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 me haka? To data ce kuma sai ku zo ku rufe ta? Da Allah taso. Wai me ke faruwa ne na ga sun zo sun zagaye ki? Kada su yi miki duka fa, ko kuma laifi kika yi musu, saboda kar dukan ya zama mun guda biyu.
Babu abin da za su min, duk wannan cincirin nan da kaga sun yi ba wani abu ba ne, sirrin datar Umar Bojo ne.
Eh, lallai babu kamar datar Umar Bojo a faɗin Najeriya da kewaye.
Shi yasa aka musu laƙabi da Umar Bojo duniya ne.
Idan kuna buƙatar data mai sauƙi, ku yi downloading ɗin application ɗin Umar Bojo Data a kan Play Store ko App Store.
Ita ce datar fita kunya.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo lallai datar sa akwai nagarta.
Kin tabbata da kika karɓi ruwan ta kurɓa a gabanki?
Ƙwarai kuwa.
Bari na miki wata 'yar tambaya.
Allah ya sa na sani.
Me yasa kika karɓi ruwan kika kai mata bayan kuma baki aka aikawa?
Saboda aiki na ne, ba aikin Talatu ba ne. Kamar yadda na sanar da ke a baya. Ni ya kamata a ce na saka ruwan a firij, amma na manta ban saka ba.
Wannan shine dalilin?
Eh, wannan shine dalilina.
Amma ai baki aka aika ki karɓo ruwan ba. Bari in gaya miki dalilin da yasa kika karɓi ruwan kika kai.
Poison? Ni ɗin?
Eh.
Me zai sa in kashe ta?
Ke kaɗai ne zaki ba mu labarin ta yadda aka yi kika aikata haka idan dai har nawa hasashen ba daidai ba ne.
Matar da ta ɗauke ni tamkar 'yar uwarta? Ko da a ce ina iya yin kisa, Surayya ba ta daga cikin mutanen da zan iya aikata ma haka.
Da gaske?
Da gaske ne.
Kin tabbata baki da wani dalili?
Ba ni da kowace dalili da zai sa na kashe ko da dabba ne, ballantana ɗan adam.
Kin tabbata cewa kina da gaskiyar abin da kike faɗi?
Na tabbata.
Amma kuma ni ina ganin kamar kina da dalilin da yasa kika aikata haka.
Kisan kan?
Especially ita Surayya.
To ni kan menene zai sa na kashe ta?
Kin bani gari na faɗa miki dalilin?
Me?
Dalilin da yasa kika kashe Surayya.
Ya za a yi da kashe wacce take taimako na a rayuwa?
Saboda cikar burinki.
Cikar burina kuma?
Eh.
Menene shi wannan cikin burin nawa?
Cikar burin naki ma sai na faɗa miki? Ko kuma kina son ki ce min ba kya son mijinta ne? Ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Mun yi bincike mai zurfi a kanki. Ina son ki faɗa min gaskiya.
Don ina son shi, sai kuma na kashe masa mata?
Ƙwarai kuwa. Idan kika kashe masa mata, dole zai yi tunanin ƙara aure. Idan ya fara tunanin ƙara aure, wa kike tunanin zai aura?
Wacce yake so zai aura, ba wacce take son sa ba.
Me kike nufi da wannan maganar da kika yi?
Tabbas ya daɗe yana burge ni. Ni da kaina na san cewa ina son Kamal, amma fa bai san ina yi ba. Wai kunu a maƙwabta.
Kina nufin ke kaɗai kike kiɗanki da rawanki?
Akwai bambanci tsakanin so da soyayya.
Idan har na fahimce ki, ba soyayya kike yi da Kamal ba.
Eh, akwai so tsakanina da shi, amma kuma babu soyayya.
Menene bambancin so da kuma soyayya?
Akwai, amma ke na san ba lallai ba ne ki gane haka, domin baki da lokacin soyayya a cikin rayuwarki.
Ba maganar rayuwata ake yi ba, maganar rayuwarki ake yi da kuma makomarki.
Haka ne. Shi so Mutum ɗaya ne yake da kwansa a cikin zuciyarsa, ba tare da ɗayan ya san kana yi ba. Ita kuma soyayya amincewa ake samu daga ɓangare guda biyu, har zuciya ta gamsu da cewa ana son juna.
Na ƙaru da ilimi.
Kamar ciniki ne da cinikayya, haka zalika kamar ci ne da ciyayya, kana kuma kamar so ne da soyayya.
Wannan yarinyar ba daƙiƙiya ba ce.
I can see that. Wannan a fili yake.
Don haka zai zama kuskure a yi underestimating ɗinta.
For sure, sir. But do you think ita ce ta aikata wannan laifin kuwa?
Kina so ki ce min ko so ɗaya Kamal bai taɓa nuna miki cewa ya fahimci kina son sa ba?
Ko da ya fahimta hakan, ni dai bai taɓa nuna min ba.
Dan dai har na fahimce ki, kina so ki ce min ba tare da Kamal kika shirya plan ɗin kashe Surayya ba? Idan dai har ba tare da shi ba ne, to da waye kika shirya wannan ta'asar?
Na faɗa miki, babu hannuna ko nesa ko ta kusa a cikin wannan al'amarin. Idan kuma har ina da laifi, to bai wuce abu guda ɗaya ba.
Shi ne me?
Shi ne son Kamal da ya shiga zuciyata. Ko shi ma laifi ne a tsarin mulkin ƙasa?
Ko da kuwa laifi ne, ba na jin yana daga cikin manyan laifuffukan capital offense.
Kin san so shi baya shawara, ba kuma ya duba matsayi. Ranki ya daɗe. Kin taɓa kamuwa da son wani kuwa? Tabbas da a ce kin taɓa kamuwa da soyayyar wani, da za ki man adalci fiye da kowa a matsayinki na 'ya mace.
Mun gama wannan magana. Za mu ƙarasa anjima.
Inspector, duk tambayar da kika yi min, ina ƙoƙari na bada amsa yadda ya kamata. Amma kina miki tambaya ƙwara ɗaya tal, kin kasa bani amsar ta. Kin san so shi baya shawara, ba kuma ya duba matsayi. Ranki ya daɗe. Kin taɓa kamuwa da son wani kuwa? Tabbas da a ce kin taɓa kamuwa da soyayyar wani, da za ki man adalci fiye da kowa a matsayinki na 'ya mace.
Yanzu ke tafiya zaki ki bani anan?
To yanzu ya kake so in yi maka?
Kin san yadda irin san ke ke rura wuta a nan wajen?
Daɗi na da kai akwai ka da kalamai irin na mawaƙa.
Ok, haka ma zaki ce? To ina fata ki ma Allah haɗa ki da san wani. A nan zaki gane abin da nake nufi.
Shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da Allah?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Sai Dahir Korin har ki ɗan san uwar gida.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Korin har ki ɗan san uwar gida.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Nisaiba? Wai ke ce ne koko idona ne yake min gizo?
To me kika gani? Ko dai idan ki ne yake gane miki wani sabon al'amari game da Nusaiban da kika sani?
Ƙwarai ma kuwa. Ai na ganki wani fes-fes, na ganki wani shar-shar, na ganki wani tartar, tamkar sabuwar amarya a kwali. Sannan ga wani ƙamshi tamkar a birnin Madina.
To bari dai in faɗa miki, garwashi.
A'a, ai garwashi na ɗauka cewa wannan gawurtaccen fim ɗin nan ne. Meye alakar wannan kwalliyar taki da garwashi?
Ai kuwa akwai alaƙa babba. Bayan wannan shirin garwashi, akwai sabuwar foda da sabon turare mai suna garwashi.
Haba, ni dai na san akwai wani batu. Tun daga ƙofar gidanku nake jin ƙamshi na tashi mai ratsa zuciya. Ai ko ya zama dole ƙawata gobe in shiga kasuwa, in je in siyo turare da hodan garwashi. Hodar garwashi?
Da turaren garwashi.
Shine zaɓinmu kuma shine zaɓinku.
Haba malam, me yake damun ka ne zaka zo ka hau tsakiyar titi, zaka kallon motoci suna wucewa?
Haba dan Allah, me kake kallo ne haka?
Duk faɗin hanyar nan kawai ka zo ka shige mana gaba.
Dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi matsalar data ce ta sani a wannan halin.
Data?
Eh.
Da wace irin data kake amfani?
Data gugar ruwa.
Ai matsalar ku kenan. Ya za a ka ka ɗauko wata data gugar ruwa? Ai ka shiga gugar ruwa ya tafi da kai. Ku dinga amfani da ingantacciyar data ta zamani wadda ake amfani da ita. Ba ni namba ka in tura maka data kirki. Me namba?
080 33 44 33 21.
Gashi nan. Data ingantacciya mai kyau kenan. AS Data Sub, 'yar zamani wadda ake yayi yanzu, ta ciri tuta, ita ce number one.
Gaskiya na yadda da kai. Ba na kan ɗin kai ma an sa ma kuɗinka. Kai sun shigo.
Ku shiga Play Store ko App Store na wayoyinku na hannu domin ku sauke manhajar AS Data domin kuma ku mori data mai inganci da aminci.
A AS Data Sub muna da jajirtattun ma'aikata masu kula da kwastomominmu dare da rana, safiya da yamma. Wani abin armashin ma ga duk wanda ya gayyato wani ya yi rajista da AS Data Sub yana da kyauta ta musamman.
AS Data Sub, daga kanmu an gama magana.
The great Nigerian student! I want to hear. Yeah. I want to vibrate. Vibrate. I want to vibrate. Vibrate. I want to Talk. I want to talk.
Talk.
Salfa mana.
Selfie.
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana!
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosoap. Dorosoap kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Buba, dan Allah ya tambaye ka mana.
Na'am, ranke.
Wai ni kam mecece babban matsala ta ne?
A ranke daɗe, bai zai wuce ba wa aiki muhimmanci fiye da komai a rayuwa.
Haka ne, amma kuma fa kar ka manta ina da mahaifiya kuma ina da ɗan uwa. To ta ya za a yi ba mu aiki muhimmanci kuma zai zama matsala a wurin wasu mutane?
At times, kin san wani lokaci, ranke daɗe, zai iya yiwuwa kai kana bakin ƙoƙarinka, amma kuma a wurin wasu zai iya zama matsala.
Kai, Allah ya sa mu dace.
Mubarak, gashi kuma Talatu bata gama abinci ba.
Kar ka damu, Kamal. A ƙoshe nake. Au, sun fito ne?
Talatu ta dawo. Ladidi ce wajen kwana 5 har yanzu tana hannun hukuma.
Ba su sake ta ba?
Ba su sake ta ba. Yanzu nake cewa bari in kira Inspector Zakiya in ji. Ko lafiya har yanzu ita bata dawo ba?
To amma Kamal, baka tunanin cewar sun fahimci cewar ko da sa hannunta ne a ciki?
Mubarak, kamar yadda na faɗa maka. Wato ita wannan robar ruwan da aka zuba guba a ciki, sun auna sun gani akwai zanen hannun Talatu da na Ladidin a jiki. To tunani na ƙila ko wannan dalilin ne ya sanya ita har yanzu take a hannunsu ba a sallamo ta ba.
Ciwon kan ne har yanzu?
Wallahi Mubarak, ciwon kan nan har yanzu bai sauka ba. Yana damuna, gashi kuma na yi bacci. Bari ma a ce rashin bacci ne.
To gaskiya ya kamata ka je asibiti ka ga dakto.
Ina tunanin haka ne ma. Amma zan fara zuwa kemis in karɓi magani in sha tukuna.
To, babu damuwa, ni yanzu zan wuce wajen aiki.
Bara na shiga na shirya, sai na zo na sauke ka. Zan tafi in je neman maganin nan na sha.
Gaskiya ne, abin da ya kamata a yi kenan. Kai, ka san abin nan zai ba da ma'ana sosai.
A sosai, Mubarak.
Kuma ban ga ka rufe gidan ba.
Ha? Talatu na ciki ai.
To kuma duk da Talatu tana ciki, Malam Kamal, ai ya kamata a rufe gida ko?
Ka yi gaskiya.
Yawwa.
Ba a kin menene ta mutane ake cewa.
Eh, mutum baya ƙin ta mutum ake cewa.
Mubarak, Mubarak.
Yawwa.
To yanzu da ina za mu fara?
A to ai kai ma ka riga ka sani ai. Zuwa za mu ɗan kama wani abu mai ɗan sanyi tukuna. Eh.
Yanzu duk kayan sanyin da ka sha a gidan nan ba su ishe ka ba sai ka ƙara da wani abu?
Ai ka riga ka sani ni. Ina da buƙatar abu mai sanyi. Shi yasa to ka ga mu je mu kama shi tukuna, sannan sai mu ɗan je mu ji nutsuwa, sai mu tafi inda ya kamata mu je, ko kuwa?
To shikenan Raba, an gaida Raba sarkin sanyi.
Eh. Ko me zaka ce ma dai, je zo mu tafi. Ba komai. Eh, ko me ma ka faɗa?
Eh.
Eh. Bismillahir Rahmanir Rahim, ya Allah.
Ya Allah!
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Barka da wuni.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Ya aiki.
Ya al'amura, ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Allah ya jagora.
Amin amin.
Wato kaina ne yake ciwo haka sosai. Sannan kuma idan ina so in bacci, ko na kwanta ko mun dare, baccin baya ɗauka ta. Sai in kwanta in ci juye juye, amma bacci ya ƙi zuwa.
Ka je asibiti kuwa?
Ban je asibiti ba. Na ce bari na fara zuwa nan wajen ku ne, ku bani maganin dan samu relief. In ya so daga baya na jikin ya ɗan yi min ƙarfi, sai in je asibiti.
To abin da za a ya kamata ka je asibiti. Abin da nake ganin zan baka, bara dan baka dan wanda zaka dan samu relief, ka gane? In ya so daga nan zuwa gobe dai da safe ya kamata ka dan je asibiti dai da wuri.
Ba damuwa.
Wannan in ka je asibiti ka sami shi likitan ka ce masa ni ne na turo ka.
Okay.
Ya san matsalar ka, insha Allah zai wannan ɗinka. Wannan kuma kuɗinka 2,000.
Ba damuwa. Ba ni number account sai tura ma.
Ok ta. 00 00
00
3333.
3333. Surayya! Surayya!
Malam, lafiya?
Surayya!
Me haka, malam?
Dan Allah ku haƙuri. Na zata matata ce.
Da Allah ƙyale shi, banza sha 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 kawai.
Ka tunanin mata ka ce?
Da Allah rabu da shi.
Amma dai baka da hankali ko? Banza sha sha sha. Mu je.
Yar halakkin ki ambato. Ana magana ki kina tafa, yanzu muke magana maganar ki. Sai ga ki.
Okay. Ladidi ta amsa laifinta kuwa?
Yanzu nan ƙofar ɗan Lami ya fita daga nan yake faɗa min cewa sun turza sun turza dai yadda za a yi mata yi ta ƙi amsawa, ta ce ita ba ta da wani labari akan wannan kes ɗin. Saboda haka ina ganin dole za mu gaggauta miƙa ta a hannun ƙwararrun ma'aikata masu binciken manya-manyan laifi.
Ai ina ganin sa ba ma sai an je ga haka ba.
Ah, kina da dalilin da yasa kika ce haka?
Za ta amsa laifinta da kanta.
Zai iya yiwuwa dai ƙila kin san wani abin da mu ba mu sani ba kenan.
Na samo hujjan da za ta amsa laifin da bakinta, wanda kuma bata isa ta musanta hakan ba.
Da me kika dogara da kika yi wannan magana?
Ba komai, ba komai. Madalla.
Masoya.
Ka ƙara so mana. Yaushe masoyi ya fara jin tsoron masoyiyarsa?
Surayya kuma?
Kin ce mana kina da wasu abubuwan da bamu sani ba, ko in ce hujjojin da bamu sani ba a hannunki.
A tsawon kwana biyun nan na gudanar da wani bincike.
Muna sauraron ki, duk da yake ba mu ga kin shigo da wani alamu wanda zai nuna mana cewa akwai wata hujja a tare da ki.
Idan ba ku manta ba, na faɗa muku cewa Ladidi a wurin kakarta ta taso.
Eh, gaskiya ne, mun san da wannan.
Ya jikin naki?
A jiki ya yi sauƙi sosai.
To alhamdulillah, alhamdulillah, haka nake so. Shi yasa kika ƙi zuwa.
Yanzu ma shi sanya na zo a ƙara min wani.
To.
Saboda wancan ya ƙare kuma na ji daɗin shi.
To shi kenan. Ki sa shi ya tafasa, ya tafasa, ya tafasa har sai ya zama kala. Sai ki zuba wani a tukunya dan ya sanyi ki dinga sha. Wannan kuwa sai ki zuba shi, idan ya ɗan sassauta sai ki je ki wanka. Da sassafe za ki wanka. Wanka biyu za ki, da daddare kuma ki wanka sannan ki kwanta. In kin yi wanka ba inda za ki je, kwanciya za ki. Wannan kuma kina iya sha ki karya da shi, ko kuma in kin ci abinci ki sha, amma in kika karya da shi ya fi magani.
Da safe kenan kafin in ci komai?
Eh, in kika yi sallah kika wanke bakinki sai ki sha. Ai ba wani ɗaci gare shi ba ko ba, kamar ruwa ne. Amma dai kin ji daɗi jikinki.
Sosai ma.
Ba wata matsala.
Ba komai.
To.
Yanzu alhamdulillah.
Ya su hajiya?
Lafiya Lafiya lau, alhamdulillah.
Suna nan ƙalau? Madalla. Allah ibada lafiya. Allah ibada lafiya. Allah ibada lafiya.
Amin.
To bari in saka.
Kaga. Menene wannan a hannunka?
Magani ne.
Magani. Maganin menene?
Maganin zazzaɓi.
Ana sai da magani a nan gidan ne?
Eh, ana siyarwa.
Ki tafi da shi. Wannan abu ai tun da kika zo nan, ai komai ya warke tun da kika zo nan. Har wasu ma kya kawo mun.
To mama, insha Allah.
Har wasu kya kawo mun.
To.
Tunda ni magani na da nake bawa bana bada na ha'inci.
Sosai.
Gaskiya da gaskiya nake, dan sai na fara bawa na ce mutum ya gwada. In ya gwada, in ya ji ya ji daɗi, to shi da kansa ba sai na kira shi ba, zai dawo har ya kawo min wani.
Sosai.
Gashi jan kanwa fa ba mai yawa zaki sa ba. Kaɗan zaki zuba jar kanwar. Yawwa.
Insha Allah.
Kwana 3 zaki kina sha. Kwana 3, domin in ya sane sai ki kuma zuwa ki karɓi wani.
To ga wannan. Ki ansa dai, sadaka ce ba yawa.
To Allah ya karɓa. Allah ya karɓa.
To bari in koma.
To Allah biya buƙata. Allah biya buƙata. Allah biya buƙata. Allah ya karɓa.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
A bisa ƙididdigar da Ƙungiyar Lafiya ta Duniya ta yi a shekara ta 2023, Mutane miliyan 39 ne da ɗigo tara suke ɗauke da cutar HIV a kewayen duniya. Miliyan 38.6 manya ne baligai. Bugu da ƙari kuma kashi 53 masu ɗauke da cutar mata ne. A shekara ta 2024 kuma mutane miliyan 21.8 ne suke ɗauke da cutar a kewayen Afirka. A yayin da miliyan 2.45 manya ne ke ɗauke da cutar. Wanda hakan ce ta sa Najeriya ta zama ta huɗu a cikin ƙasashen da suke ɗauke da cutar HIV. Binciken ya zo ne a ƙarƙashin cibiyar Anwar Islamic Medicine Center. Sai muka hango muka ga ya dace mu haɗa magani sahihi don taimakawa masu ɗauke da cutar. Wannan magani ya kasu kashi uku. Kashi na farko na maganin HIV su ne waɗanda ba su taɓa shan magani ba, kuma sannan jiya ba ta daɗe da kama su ba. Kashi na biyu kuma su ne waɗanda suka karɓa amma kuma ba su samu dace ba. Kashi na uku kuma shine waɗanda tun suna yara aka haife su da cutar kuma ba su samu sauƙi ba. Kashi na uku na maganinmu mun haɗa shi ne da rubutun Alƙur'ani ta yadda za a sha a warke da izinin Allah. Muna bayar da maganin ciwon sikila da kuma ƙoda da siga da ciwon hanta da kuma hawan jini.
Don gujewa masu algus da suke haɗa magungunan ƙarfin maza tare da na bature a ciki. Hakan ya sa cibiyarmu ta Anwar Islamic Medicine muka haɗa maganin ƙarfin maza ingantacce sadida, wanda muka haɗa shi da itatuwa zalla don samun tabbataccen lafiya da kyakkyawar zamantakewar ma'aurata. Masturbation ma'ana istimina'i sunansa kenan guda ɗaya, amma yana haifar da cututtuka masu yawa. Shi ne ke haifar da yawan ciwon kai, zafin tafin hannu da na ƙafa, bugun zuciya, yawan mantuwa da sauransu. Shi ma mun haɗa ingantaccen maganinsa da za a sha a warke da izinin Allah. Ga waɗanda Allah ya jarabce su da matsalar rashin haihuwa kuma, ku yi imani da Allah da cuta da magani a hannunsa yake. Ku zo cibiyarmu ta Anwar domin samun maganin matsalar rashin haihuwa. Masu ciwon ɗan karkare wanda asalinsa cutar daji ne yake haifar da shi. Sannan dukkan cututtukan da yake damun ku, idan kuka zo cibiyarmu ta Anwar muna da shi da izinin Allah. Ga masu buƙatar maganinmu za ku same mu a cikin birnin Kano, Zoo Road, Gandun Albasa, kusa da Primary School. A cikin garin Sokoto, birnin Shehu, za ku same mu a Alƙilla Bypass.
A Bauchi za ku same mu a Misau, unguwar Jajeri.
Kusa da Mangwarori, tsangayar Gwani Usman Mai Tawaga. Cibiyarmu tana wa kowa da kowa barka. Sannan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya.
A'a, Alhaji, har yanzu kana nan kana kallo baka je ka kwanta ba?
Ya zan in je in kwanta? Ba zan je in kwanta ba har sai na ga tallar kamfanin Annur Islamic and Herbal Medicine. Domin kin san su kaɗai ne kamfanin da suke yin talla da kalamai masu kyau su kuma wayar da kan al'umma musamman sha'anin kiwon lafiya.
Ni ma ina gamsuwa da bayanin nakansa akan magani, musamman maganinsa na cleanser.
Ai wannan maganin shi ake kira ɗaya tamkar da dubu. Kuma shi ne maganin da yake warware dukkanin wata matsala ta zamantakewar ma'aurata. Ga tallan nan ma an sa.
Wannan shine maganinmu na kilinza, maganin da yake jan ragamar magungunan gargajiya tsawon shekaru da dama, har yanzu babu na biyunsa. Magunguna ne da aka harhaɗa aka samar da su da inganci domin magance kowace larura da ke damun ɗa namiji ko ya mace, musamman ga maza da ke fama da matsala na rauni wajen mu'amala, ko kuma a'a mazan da ke fama da matsala na rashin aihuwa, ko kuma mazan da ke fama da matsala na ɗaukewar sha'awar biyan buƙata da iyali da duk sauran cututtuka. Shi dai kilinza magunguna ne haɗi da yawa wanda muka samar da su muke kiransu kit. Akwai maganin sanyi wato infection a cikinsa, sannan kuma akwai maganin da ke gyara wa ɗa namiji al'aura musamman a jijiyoyi, sannan kuma akwai maganin mu kankat. Wannan shine kilinza kit ɗin baki ɗaya. Wannan magani ne wanda idan ka yi amfani da shi zaka jima kafin ka sake neman wani magani domin gyaran zamantakewar ka ta aure. Wannan kuma magani ne da ke ƙara yawan ruwan halittar mutum ko da 'ya'yan ba su da rai, wannan yana magancewa. Ga mazan da suke da karanta na alƙalami, ku yi amfani da wannan man, in Allah ya yarda komai zai dawo daidai, za a biya buƙata cikin kwanciyar hankali. Muna da ofisoshinmu a Najeriya, Niger, Kamaru, Chad, Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Ghana da kuma sauran ƙasashen Afirka. Wannan cibiya tana aika wa mutane saƙonnin magungunansu a ko'ina suke a faɗin duniya. Mun buɗe sabon ofis a cikin birnin Kwatano, Na ƙasar Benin. Mazauna Saudiya, muna da wakili wanda muke ba da magunguna a hannunsa da ke birnin Makka. Mazauna Libya, muna da ofis ɗinmu a cikin birnin Tripoli. Idan kana buƙatar magungunanmu, ka ɗauki lambobin da muka saka domin tuntuɓar mu. Jami'anmu suna nan suna aiki ba dare ba rana domin amsa wayoyin mutane tare da ba su shawarwari da kuma samar musu da magungunan da muke badawa cikin yardar Allah Subhanahu wataala.
Shin kun daɗe kuna neman hanya mafi sauƙi, mafi sauri, kuma mai arha domin sayen ingantacciyar data, katin waya da kuma biyan kuɗin wuta?
Muna farin cikin gabatar muku da manhaja ta Abdili Soft. Ingantacciyar manhajar da ba ta da na biyu a wajen siyan katin waya ko kuma siyan data, biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma sabunta cable subscription kamar su DSTV, StarTime, GoTV da sauransu. A kan farashi mai sauƙin gaske kuma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Maza ku garzaya ku sauke manhajar Abdeli Soap a Play Store ko kuma App Store domin more data mai sauƙi.
Za ku iya tuntuɓar customer care ɗinmu awa 24 domin warware matsalolinku a kodayaushe. Ta lambar wayar mu kamar haka: 09061790906. Abdili Soft, ingantacciyar manhajar da babu irinta.
Maganin HIV da na sikila na Gamba Karmami, ɗan uwa, ya uwa, idan kai amfani da shi cutar ƙonewa take ta zama tarihi da izinin Allah.
Habibu Sound, zan so ka saita muryar nan ta yi daidai. Jama'a, assalamu alaikum. Yau ma gani a jihata ta Kano, ta Dabo Tumbin Giwa, ko da me ka zo sai kallo. Na duba gabas har yamma, na duba kuɗin da arewa, ba gwani ya sarki Allah. Muhammadun Rasulullahi, albarkar ka nake ta bibiya har kullum. Ni Gambo, na yi shahada, na yi dogaro da ikon Allah. Bayan kaddara da jarabta, ba abin da zai same ni sai alkhairi. A koda wanne lokaci za ka iya haɗuwa da bidiyon ɗan maganin da zai ce za a warke a ƙasa da wata 2 ko ƙasa da wata 3. To da wannan chemical ɗin yake amfani. A cibiyar Almubaraka ba ma ba da irinsa. Amfaninsa, idan ka gama amfani da shi, idan ka je wajen gwaji a lokacin ba za ka ga cutar ba. Bayan kwana 2 za ka ga ta dawo. A cibiyar Almubaraka ba ma ba da irinsa. Wannan maganin na HIV da nake maganarsa, wanda Sarkin Aska Abdullah ya gadar mini, in har kai amfani da shi, HIV ƙonewa take ta zama tarihi da izinin Allah. Wannan maganin na sikila, wato cutar emasi mai jini SS, kariya ko normal, in har kai amfani da wannan maganin, cutar fitsarin da ita ake a rabu da ita da izinin Allah. Kuma wannan maganin Allah ya masa baiwa da ƙarfi, hatta sa ƙarfinsu da baiwarsa, in har mai jini AS ya amfani da shi, jininsa wankewa yake ya kore ya koma AA da izinin Allah. Farashin wannan maganin a kaso 20, kaso 3 ya ƙaru. Sai ka faɗi adadin daɗewarta a jikinka, ma'ana adadin shekarunka, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Jin daɗin wannan maganin na sikila ya sa Alhaji Abdullahi da ke Abuja Area 1 ya bani kyautar wannan Fijo ƙira 406. Na yi godiya na ƙara.
Babban adireshin wannan cibiya yana garin Karmami, Gabasawa Local Government a cikin Kano State.
Sannan kuma shahararriyar cibiyar nan ta 'yan uku a yanzu tana tare da ku, wadda saba baku maganin ciwon hanta, ciwon koda da kuma ciwon siga. Ga wanda Allah ya jarabta da wannan cuta zai iya tuntuɓar lambar wayar mu kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Harvard, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban. Amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon suga. Muna ɗauke da maganin ciwon suga. Ciwon suga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon Ainihin koda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halicci Dar Ashifa Habal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummarmu a yau. Shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya naka sama idanuwa, ya naka sama ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah mutum ya halarci cibiyarmu to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano kuwa muna nan a titin Zuro, Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
bayan gidan Ɗan Asabe, Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina kuwa muna nan a Randabawa ɗin Hajji Kam.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji.
Mai lamba 5.
Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer ita ce ta ƙwarai.
Rizoli Creamer
ita ce zaɓina.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Irin waɗannan suna zuwa? Ai Allah ya ta kawo irin wannan. Ki gaya wasu ma su zo, ai ta kawowa. Mu dai ga mu da magani. Allah ya kawo.
Salamu alaikum.
Amin wa alaika salam.
Ina wuni ba?
Lafiya ƙalau. Ba gajiya.
Da Allah wani magani ne nake nema, ban sani ba ko zan samu.
To, wani irin magani kike nema 'yan nan?
Beraye ne suke ɗan damuna, ban sani ba ko kina ba da irin wa'innan magunguna.
Akwai magani, amma ba irin wanda bana bayarwa. Na mutuwa ne kawai bana bayarwa. Ba kuma dan ba ni da shi ba. Na da shi.
Kwanaki na ga kin fito daga gidan wata tsohuwa a nan. Da Allah wani irin magani take bayarwa?
Da gaske tana ba da magunguna. Kuma kowane irin magunguna kike da buƙata, in har ta baki za ki sami biyan buƙata.
Irin magungunan gargajiya haka?
Eh.
Okay.
Ta yaya bincikenki yake da alaƙa da laifin da ake zargin Ladidi da aikatawa?
Idan ba ku manta ba, forensic pathologist ya tabbatar mana da gubar da aka yi amfani da ita daga tsirrai aka samo shi.
Ta haka Ladidi ta haɗa gubar da ta zuba a cikin ruwa kenan.
Sannan kuma ta je ta zuba a lemuka da ruwa da yake a ofis.
Haka ne.
Akwai logic a cikin wannan bayanin naki.
Taurin kan nan da kike yi na ƙin faɗan gaskiya ba zai kuɓutar da ke ba.
Wace gaskiya yake so na faɗa miki? Bayan duk na faɗa miki abin da ya kamata ki sani.
Gaskiyar abin da kika aikata ta hanyar da kika aikata.
Ranke daɗe, sai dai in kuma ƙarya kike so na faɗa miki.
Ke mace ce ‘yar uwata. Ba na son a je ga mataki na gaba.
Ina ne kuma mataki na gaba?
Tatsar bayanai ta hanyar azabtarwa.
Shiga uku.
Akwai hanyoyi da yawa na tatsar bayanai. Ba na so ko a labarai ki ji su, balantana kuma a ce a kanki za su faru. Waɗannan faratan naki za a cire su ɗaya bayan ɗaya. Sannan kuma za a jona miki shokin.
Wallahi, wallahi ranke da
Ba rantsa-rantsa za ki tsaya min ba, saboda ba za su kuɓutar da ke ba. Gaskiya kawai nake so ki faɗa.
Wata gaskiya kuma yanzu ya rage?
Ke da wa kuka tsara wannan ta'asar?
Shiwa.
Masoyinki kamar.
Ya za a yi Kamal ya kashe wacce fi ƙauna fiye da komai da kowa a rayuwarsa?
To kina nufin ki ce min ke kaɗai kika shirya wannan ta'asar?
Yanzu ranke daɗe, duk bayanan da na miki baki yarda da ni ba.
Ba zan yarda da ke ba, musamman ma da na gano ta hanyar da kika samu gubar.
Na samo guba kuma?
Ta hanyar kakarki ba? Kakarki tana sai da magunguna. Ko ba haka ba ne? Ita ta baki maganin ko kuma ke kika haɗa? Ba kuka zaki mun ba fa, ina son ki faɗa min ne.
Wallahi tallahi babu sa hannuna a wannan abu. Ku daina zargi na.
Ina ganin lokaci yayi da za mu je mu ɗauko kakarki.
A'a. Wallahi babu hannunta a ciki. Wallahi bata san komai ba ma.
Me yasa?
Wallahi babu hannunta a ciki.
Idan muka ɗauko ta, ita za ta faɗa mana gaskiya, tunda ke kin kasa faɗan haka.
A'a ranke daɗe, karki haka. Zan gaya muku gaskiya, wallahi zan gaya muku abin da na sani. Kin shiga uku.
Yallaɓai, ka ga tactics na Zakiya kuwa?
Ai Zakiya a nan faɗin gwana ce. Shi yasa kes ɗin na shigowa hannun muka damƙa kes ɗin hannunta don mun san za ta yi abin da ya fi haka ma.
Kin ce za ki faɗi gaskiya. Ina sauraron ki.
Kamal, bari shiga nan duba turaren wani turare da nake so.
Eh, To ba damuwa. Ya bari shiga na duba biskit ɗina da nake saya.
Mubarak, me kake duba ne, me kake nema?
Sirayya na gani.
Sirayya?
Ƙwarai kuwa.
Wace Sirayya?
Sirayya dai mata ta wadda ka sani, ita ce na gani ido da ido na.
Kamal, ka yi haƙuri, ka sa wa zuciyarka nutsuwa. Ka sa wa zuciyarka nutsuwa. Shiga mota mu. Shiga mota mu. Shiga mu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi.
Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali? Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali? Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count? Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma? Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba? Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable duka na biya a guri guda. A1 Data
Shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data tushen sadarwa.
Takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Da ikon Allah, Magaji ɗan Magaji, Alhaji Salisu, lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko waɗanda suke fama da ciwon kai, ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko waɗanda aka musu sihiri ko sammu, ko waɗanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika saƙonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Masoya.
Kai nake jira, angona.
Allah shi ya san karatun kurma, sannan shi ya san na hagu har dama.